صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين. قال الله تعالى في كتابه العزيز بعد بسم الله الرحمن الرحيم: فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. صدق الله العلي العظيم. Bayan mun fara zance da sunan Allah mai rahma mai jin kai, muna ma Allah godiya, godiya mai yawa ga irin ni'imomin da Allah ya yi mana, ni'imomi masu yawa. Muna salati da sallama bisa ga fiyayyen halittar nan na Allah, shugaban nan namu, masoyinmu, masoyin Allah madaukakin sarki, annabinmu, Annabi Muhammad, tare da alayensa sarkakku waɗanda Allah ya sarkaka su, da zababbun sahabbansa waɗanda yake sun bi shi da gaskiya. Allah na zance cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa: فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. Wa ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka miku kamar yadda Allah ya umurce ka da shi. Ba kai kadai ka miku ba, tare da waɗanda suka yi tuba suna nan tare da kai. Wala tatghaw, kar ku wuce gona da iri, kar ku yi girman kai, kar ku yi tabarrudi. Innahu, domin lalle shi Allah, bima ta'maluna basir, yana da masaniyan da abin da kuke aikatawa duka. A wannan aya mai girma, Allah madaukacin sarki na ba manzon Allah umarni, yana ce ma manzon Allah, ka miku kamar yadda ni Allah na umurce ka da shi. Ba kai kawai na umurce ka da mikuwan ba, bal innama kai da duk wanda ya yi tuba yake nan tare da kai. Sannan kar ku wuce haddi, kar ku wuce gona da iri. Haddin da Allah ya sa muku, kar ku wuce wannan haddi. Domin shi Ubangijinku, duk abin da kuke aikatawa na daga ayyuka, Allah na da sani, yana da masaniya game da wannan abu. Domin babu abin da ke boye ma Allah, kuma Allah zai saka muku kan duk abin da kuka aikata. Ayan da ya zo bayanta, Allah na zance yana cewa: وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى Allah na zance da manzon Allah cewa su Allah suna ba shi labarin manzannan da suka zo gabanin shi, ba domin komai ba, domin su kwantar da zuciyarsa, su tabbatar da nasuwa tare da shi. Kuma waɗannan duka wanda yake labarai ne na gaskiya, Allah ya ba manzon Allah labarin waɗannan labarai domin ya zama wa'azi, ya zama abin tunasarwa ga mu'minai. Aya na farko shine wanda karatunmu ke son ya ƙarfafa a kansa. Waɗanga ayoyi guda biyu za ka same su a Suratu Hud. Ita wannan Suratu Hud, Allah na ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wannan Suratu Hud, fastaqim kama umirta, ka miku kamar yadda mu aka umurce ka, ne Allah ya umurce ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah ya umurce sa da ababa da dama waɗanda yake waɗansu sun zo suna karyata manzon Allah. Shina Allah ke ce ba manzon Allah, kar ka bari karyata wanda suke karyata ka, suke shakku game da kai, ya sa ka bar hanyar ka kama hanyarsu. Ka miku kan hanyar da ni Allah na umurce ka ka kasance a kai. Ka yi adalci. Duk abin da Allah ya ce ka yi, ka yi, ka miku kan wannan hanya. Tare da waɗanda suka yi imani suka yi tuba suna nan tare da kai. Amma ku sani fa, ni Allah na aje iyaka, kar ku wuce wannan iyakan. Kuma ku sani ni Allah ina da masaniya duk abin da yake kuna aikatawa. Game da wannan sura, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi zance yana cewa shayyabatni Hud, wa Hud ya sa na samu furfura, ya sokotar da ni. Mai manzo Allah ke nuni ga wannan zancensa? Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wannan maganan da yayi yana nuni cewa game da sananin ta'athirin al'amarin Allah, inda Allah ke ce mai fastaqim kama umirta. Nan Allah ya yi sanani a cikin wannan al'amarin da Allah ke umurtan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bisa manzo Allah ya ce shayyabatni Hud. Abinda kuma ake nufi da istiqama, mikuwa, shine mutum ya tabbata kan abin da ya san cewa ita ce gaskiya. Kar ya razana, kar ya yi shakku, kar ya yi taraddudi a wurin tabbatarwa akan gaskiya da aikin gaskiya, kar ya yi shakku. Shi ake nufi da sabat, al-istiqama. Allah na ba mu labari a cikin Suratu Hud. Allah na ba manzon Allahnsa, yana ba manzonsa Annabi Muhammad labari a cikin Suratu Hud. Ya ba shi labarin annabawa da abin da suka huskance na daga challenges da na daga Waɗanda yake suka ki imani da su, waɗanda ke kiyayya da su, suka ki yarda da su. Waɗannan labaran, Allah ya ba manzon Allah waɗannan labaran da hadafi ya tabbatar da zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da zukatan mu'minai. Shi sa ita wannan sura, Suratul Rum, tana dacewa da umarnin istiqama. Mutum ya tabbatar, ya miƙu kan tafarkin nan na Allah, ya miƙu kan abin da Allah ya umurce shi, kar ya yi shakku a kansa. Domin miƙuwa ko kuwa tabbata a lokacin da mutum ke fuskantar wahalhalu, a lokacin da mutum ke fuskantar ababen da yake gaskiya ne amma mutane sun ki su yi aiki da shi. Wannan miƙuwan tajriba ne daga annabawa. Ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine farkon wanda ya fuskanci waɗannan ababen. Annabawa waɗanda suka zo gabanin manzon Allah sun fuskantu wahalhalu daban-daban. Annabi Nuhu yana cewa, "Inni nazartu qaumi laylan wa nahara." Wai na yi ma mutane na gargadi dare da rana. Walam yazidhum du'ai illa firara. Kiran da nake yi musu bai kara musu komai ba, bal innama ya sa suna mai suna guduwa ne. Annabi Nuhu ya kira mutanensa zuwa ga Allah shekaru da dama. A ƙarshe, waɗanda suka ki su yadda da Allah, sai Allah ya halakar da su da wannan tufani, wannan flood nan da ya faruwa na ruwa na fito daga ƙasa, ruwa kuma na sauka daga sama. Manzon Allah ya fuskanci mutane daban-daban, wahalhalu daban-daban, girman kai daban-daban, rashin yadda da manzon Allah daban-daban. Amma sai Allah ya ce mai, "Fastaqim kama umirt." Ka miƙu kamar yadda ni Allah na umurce ka. Ba kai kawai ba, duk wanda ya yi imani shi kuma ya tabbata kan abin da yake. Kar ya razana, kar ya yi shakku idan yana aikata ayyuka na alkhairi. Kar ya razana, kar ya yi shakku idan ya tabbata kan umarnin Allah Maɗaukaki Sarki. Sannan kuma ita istiqama, ita miƙuwa, tana da zurfin ma'ana kuma shine ayyukan mutum, halayyarsa ya dace da abin da Allah ya ba da umarni a kansa. Shine istiqama. Ba da wani shakka ba, ba da wani karkata ba. Sannan ya kasance yana da yaƙini shi wannan mutum cewa Allah na gan koman da yake aikatawa. Kuma idan ya karkata ko kuwa ya yi rauni, ba Allah ba za ya manta da shi ba, Allah ya kama shi ranar tashin alkiyama, Allah kuma ya yi mai azaba ranar tashin alkiyama. Shi yasa za ka ji al-Imam al-Khamenei yana cewa al-istiqamatu ma'anaha as-sumud. Wai idan an ce miƙuwa, istiqama, ma'ananta ne ka tabbata, ka kafu akan abin da kake na gaskiya. Wa muwasalatu at-tariq, sannan ka ci gaba Akan hanyar da kake kai, bi shaklin mustaqim, a yanayi wanda yake mikakke. Wani hanya? Hanya na gaskiya, hanya na shiriya. Akwai wata hanya daban, shi ta ce hanya na karkata. Yasa lokacin da mutum zai karkata, ya fita kan hanyar mustaqim, bai miku ba. Shi sa Allah ya ce wala tatghaw. At-tughyan, idan an ce at-tughyan, shine mutum ya wuce haddin da Allah ya aje mai, ya wuce gona da iri, ya kasance mai girman kai. Jaza za ka ji wani sura Allah na cewa innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Wai lalle mutum zai wuce haddi lokacin da yake gani kaman baya neman kowa, yana da mi, yana da arziki, za ka gan shi yana mai girman kai, ya wuce. Lokacin da mutum ke ga kaman yana da abin hannu, baya da bukatanka, shi ka ga mutum ya yi, ya wuce gona da iri. Yasa at-tughyan shine wuce gona da iri, wuce haddi. Duk lokacin da mutum zai wuce haddi, ya wuce gona da iri, wannan lokaci ya fita kan istiqama, bai miku ba. Allah wai mu miku idan mun kasance muna nan tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wani irin ababa ne ke iya sa mutum ya karkata, ya bar tafarci madaidaiciya? Wani irin ababa ne ke iya sa mutum ya saba ma umarnin Allah, inda Allah ke son ya kasance ba a samunsa wannan wuri, a same shi wani wuri daban? Waɗannan ababen, na farko, hubbu duniya wa ta'alluqu biha, son duniya da ratayan mutum da duniya, ya kasance yana ga duniya ita ce komai, babu wani rayuwa bayan duniya. Yana iya sa mutum ya karkata, ya wuce gona da iri. Lokacin da za ka samu mutum zuciyarsa yana rataye da duniya, son duniya yake yi, sai ka ga daɗin duniya ya kasance abin da shi yake so kenan. Wannan lokacin wannan duniya da shahawan da ke cikinta za ta sake ta zama kaman Allah, wani Ubangiji wanda wannan mutum ke bautansa, domin ya san babu wani abu ba, yana ga duniya ita ce komai. Lokacin da mutum ke ga kaman kuɗi, wadata, jin daɗi shine komai, bayan waɗanga babu wani abu, sai ka ga mutum za ya juye ya kasance yana bautan kuɗi ne, yana bautan wadata, ba yana bautan Allah ba. Koman da yake yi yana yin ta ne domin kuɗi. Sai ka ga kowane lokaci yana tsoron duk abin da zai iya sa wannan abin da yake son na daɗin duniya zai iya sa wannan abin cikin hatsari, sai ka ga yana tsoron wannan abin. Wanga ne Imam Hussein alaihi salatu wassalam yayi ishara zuwa gare shi, yake cewa a yayin da manzon Imam Hussein ke bayyana mana halayyan waɗannan al'umma waɗanda suka aikata wannan mummunan aiki a cikin tarihi tare da Imam Hussein da 'yan gidansa da sahabbansa, suka kashe Imam Hussein, suka kashe 'yan gidansa, suka kashe sahabbansa. Me yake cewa? Innan nasa abidu duniya, wai lalle mutane bayin duniya ne.
والدين لعق على ألسنتهم. Addini wani abu ne na lashe wanda yake yana kan halsinsu, amma ba addini suke nema ba. Duk lokacin da addini ya fada a cikin interestinsu, suna tare da addini. Amma idan addini bai fada a cikin interestinsu ba, ba su nan tare da addini. Yasa musulmi ba ce kar ka nemi duniya ba, amma kar ka bar duniya ya zama shine hamminka da gamminka. Duniya ita ce komanka da komanka, domin son duniya da rataya da duniya yana iya sa mutum ya yi tughyan, ya wuce haddi, ya wuce gona da iri. Ya manta kaman Allah na da masaniya game da duk abin da yake aikatawa. Son duniya na iya sa mutum ya kasance ya karkata, ya saba ma umarnin Allah. Inda Allah ke son ya same shi, shi ga Allah baya samun sa wannan wuri. Sannan na biyu, cikin ababen da ke iya sa mutum ya karkata, baya da istiqama kamar yadda Allah ke so, shine tsoron mutuwa. Tsoron mutuwa. Lokacin da za a samu mutum yana tsoron mutuwa, za ka same shi ba a shirye yake ya mutu domin gaskiya ba, domin yana tsoron mutuwa. Za ka same shi ba a shirye yake ya mutu domin adalci ba, domin yana tsoron me? Yana tsoron mutuwa. Za ka same shi ba a shirye yake domin mutuncin gidansa, ya kare gidansa, ya kare matansa, ya kare 'ya'yansa, ya iya sadakar da ransa domin wannan, domin yana tsoron me? Yana tsoron mutuwa. Kuma Allah madaukakin sarki na cewa manzo Allah, "Fastaqim kama umirt wa man taba ma'ak." Ya kai manzon Allah, ka miƙu kamar yadda ni Allah na umurce ka, ba kai kadai ba, tare da mu'minan da suka yi imani suka yi tuba, dukkan ku ku miƙu, ku kasance kamar yadda Allah ke so. Allah ya sa mu dace. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وصلى الله على محمد.